Bata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya caccaki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya zarge shi yana tafiyar da harkokin gwamnati cikin salon kasuwanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon ministan Abuja Malam Nasir El Rufa'i ya caccaki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana zarginsa da tafiyar da harkokin gwamnati cikin salo da ya yi kama da kasuwanci maimakon gudanar da mulkin kasa bisa manufofi da tsari da zai amfani al'umma. Rufa'i ya bayyana wannan masaya ne yayin da yake sukar yadda ake tafiyar da wasu muhimman lamuran kasa a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Ya nuna damuwa kan yadda aka tsara aiwatar da wasu manufofi, yana mai cewa akwai buƙatar gwamnati ta fi mayar da hankali kan walwalan jama'a da ci gaban ƙasa. Ya kuma yi kira da a sake duba yadda ake tafiyar da harkokin mulki, musamman a lokacin da 'yan Najeriya ke fuskantar kalubalen tattalin arziki. A wani hannu kuma za ku ji hukumar yaki da cin hanci da rashawa ICPC ta ce ta gano hukumar mai suna National Brand Development and Made in Nigeria Special Project Office yayin gudanar da bincike. Shugaban hukumar ICPC Dr. Musa Adamu Aliyu ya bayyana hakan ne ga manema labarai a fadan shugaban bayan ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Juma'a. A cewar Aliyu, an gano wannan hukuma ne yayin gudanar da bincike wadda ake zargi Adeyemi Matthew ke gudanarwa. Ya ce an baiwa hukumar ofishi ba bisa ka'ida ba a harabar ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Shugaba Tinubu ya kuma mayar da umarnin dakatar da sakataren hukumar uku daga aiki nan take. Sakataren su ne MS Danjuma, Injiniya Nagudu Gajere da Richard P. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.